أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نوتها أجرها مرتين وآتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلنا قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء.
Na mum ne.
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار.
إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina ƙara maimaita godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya, a wannan babban masallaci da ke wannan babbar cibiya, ba da komai ba sai saboda lakca ta musamman da aka shirya wa 'yan uwa da iyaye mata.
A na yau ne za.
Jiya da daddare an yi wa'azi na walima, duk da maza aka shirya wa wa'azin, na san mata ba za su kasa halarta ba. A wurin ne babban abokina Malam Tahir Yahaya yake sanar da ni cewa yau kamin mu wuce akwai buƙatar mu tsaya a gabatar da lakca wa mata. Ya ce amma ya hana a sanar sai ya sanar da ni na amince. Na ce to aka maka layi, abin da ya kawo mu kenan.
To kana iya.
In aka yi wa'azin mata sai mu wuce. In Allah ya da ku yi tsari da ƙarfe 10 zuwa 11 zan fito, amma a samu maluma su fara gabatar da wa'azi don watakila mata su zo tun ƙarfe 9. Ya ce to za mu iya bakin ƙoƙarinmu.
Kamar ya yi ko?
To kuma sai ya zama na ba a tashi da wa'azi da wuri ba. Kamin mu dawo masauki ƙarfe 2 na dare ya wuce. Abinka da tausayi irin na malamai kuma sai hana ta da ni da safe, ya kuma hana kawo mu abin karyawa sai ƙarfe 10:30. Cikin biyu ya zaɓi ɗaya, ko za a yi karya ko in tafi wajen wa'azi ban karya ba. Da har na zaɓi in tafi wajen wa'azi ban karya ba, amma da aka buɗe kula sai na ga wata waina irin ta Maradi. To sai na ga cewa akwai hatsari da wuce, wasu haƙoƙi na da dama za su salwanta. Bisa wannan na ce na zaɓi da tsaya da karya tukunna. To ashe kuma akwai ɗaliban Najeriya da suke karatu a jami'o'i na Nijar a nan. Jiya sun yi magana da Sheikh Abdulbasir, bayan sun yi magana da shi Sheikh Tahir Yahaya har da takarda rubutacciya ya gabatar wa Malam Abdulbasir cewa kamin mu wuce suna so su zo su gaida mu.
Mu bai da ƙarfin network.
Malam Abdulbasir kuma ya ba su ƙarfe 10, daga 9:30 zuwa ƙarfe 10, saboda ya yi hasashen sanda za mu fita. Sun zo tun ƙarfe 9, su kuma suna jira. Muka ga bai kamata ya wuce ba mu wuce bai mu tsaya mun gaisa da su ba. To dai waɗannan su ne abubuwan da suka jawo muka ɗan makara, ba da gangan muka yi ba. Kar wanda ta ce dama malamai sun saba sai ta bacci da safe ba sa tashi da wuri.
Wannan ɗin.
Eh, gaskiya haka ne. To amma dai yau ba wanda ne dalilin ba. To ina addu'a Allah ya muku albarka.
Wannan kawai ake Facebook.
Kuma ya bani sha'awa ƙwarai da gaske da na shigo wannan ɗakin taro abubuwa guda biyu.
Yayin da ake gudanar.
Na farko, yadda na ga mata sun fito cikin hijabi na musulunci. Idan ka zo ka ga mata a cikin hijabi na musulunci haka, abin da yake gwada maka kamin ka zo akwai maluman sunna da suka yi aiki a wurin, suka canja tunanin wannan mata daga tunanin Turawan Ingila da Turawan Faransa, suka cusa musu aƙida ta addinin musulunci. Shi yasa ka gansu a cikin sutura ta addinin musulunci. Wannan abu ya bani sha'awa ƙwarai da gaske. Ina ƙara yin addu'a Allah ya ƙara muku albarka.
Amin.
Abu na biyu, na samu wani zakakurin matashi yana wa'azi kuma kan abin da yake da muhimmanci, shine ukuwa islamiyya, yan uwantaka ta addinin musulunci. Yana karanto ayoyi da Alƙur'ani mai girma da hadisai daga sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu shakka wannan darasi da ya gabatar ba ko kaɗai ke da buƙatarsa ba. Duniyar musulunci, musamman tamu ta Afirka da ɗaiɗaikun ƙasashenmu, duka muna da buƙatar mu ji wannan nasiha. Nasiha ce ta ilimi da ƙauna da shiryarwa. Ina addu'a wannan matashi Allah ka masa albarka, Allah ka ƙara mana irin waɗannan matasa. Duk sanda muka gansu sai mu ji hankalinmu ya kwanta. Malam Abubakar Giro yakan ce min, "Malam Kabiru, da na ganka sai in ji na samu natsuwa, hankalina ya kwanta."
Na ce masa, malam, me yasa ka faɗi haka? Ya ce ina ji idan zan mutu sai na maka handin over. Ya ce babu hatsari kamar sai ka zo mutuwa ka waiwaya ka ga babu waɗanda zaka danka, zaka bar da'awar a hannunsu. Ya ce amma matuƙar kuna da rai ko mun mutu, da'awar tana hannaye amintattu da in Allah ya ba za ta tsaya ba. To duk sanda muka ga irin waɗannan matasa, mu ma abin da muke ji kenan. Ko ta yau ta Allah ta zo, to akwai waɗanda za mu yi wa handin over. Dan bid'a da ke cewa za su mutu a huta, wallahi ko mun mutu ba za ka huta ba. Idan kana so ka huta, ka tuba, ka daina bid'a, domin kaddara ta riga fata mun kyankyashe maka bala'i. Allah ka gafarta mana. Ba dogon wa'azi zan yi ba, dama ziyara ce ta addinin musulunci. Amma da na ga yadda aka tara wayoyi da yawa haka, salula salula, aka cika teburi, to wannan sai ya faɗakar da ni wani abu da ke da muhimmanci. Ita wannan salula da kuke ganinta tana iya kai ki wuta, tana iya kai ki aljanna. Amma mafi yawan mutane yanzu salula za ta lula da su wutar jahannama ne. Wayanda za ta kai aljanna su ne 'yan kaɗan. Kuma ta zama ruwan dare da duniya, ko kana so ko baka so sai ka yi amfani da ita. Ta zama musibatun labudda minha, musifa ce amma kuma babu makawa, sai an yi ne, sai an yi aiki da ita, sai an riƙe ta. Wannan yasa nake ga akwai buƙatar na ɗan faɗakar da ku mata, domin ita salular, saboda sakaci da kuke da shi, ta fi nunawa tare da ku. Salular ta fi cutar da ku, tana da matsaloli da yawa da a lakca guda ɗaya ko lakca guda biyu ba za ka iya tattaunawa a kansu ba. Zan ambaci 'yan kaɗan daga ciki, ran da Allah ya ba mu dama ma ƙara ɗorawa daga inda muka kwana. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wato matsalar salula ta farko, wato takan mai da kai ba faranshe ko ta mai da kai wato ba ingile.
Ya kama.
Me nake nufi da za ta mai da kai ba faranshe ko ta mai da kai ba ingile? Abinda salula za ta fara raba ka da shi idan baka yi tsantsan ba, shine za ta fara raba ka da gaisuwar musulunci. Me za ta fara raba ka da shi? Gaisuwar musulunci. Yanzu musulmi sama da guda 10 idan ya buga salula, kana ɗauka abin da zai ce halo. Alarama, a ƙur'ani daga bakar hannasi kawo mai inda aka kawo halo.
Babu.
Wannan halo gaisuwar Faransawa ne da Turawan Ingila da sauran 'yan banza da Allah ya duniya, ba gaisuwa ce ta addinin musulunci ba. In da ke musulma ce, idan kika buga waya kamar kin haɗu da mutumin ne. In kika buga mata waya kamar kin sadu da ita ne gaba da gaba. Me ake tsammanin zaki mata idan kuka haɗu? Shine sallama, ba halo ba. Ai daga sanda kika ce halo kika bar sallama, to ai kin musanya abu mai daraja da mara daraja. Qala atastabdiluna allazi huwa adna.
قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير.
In ba rashin hankali ba, ya zaki musanya kaskantaccen abu da abin da shine alheri? Me kaskantaccen abu? Halo. Menene abin da alheri yake? Shine ne? Shine sallama, assalamu alaikum. To yaya za a yi ki musanya sallama mai daraja, ki musanya ta da kaskantaccen abu, wato shine halo? Allah ka gafarta mana. Ai wannan musanye da kika yi ya mai da ke azzaluma. Allah madaukakin sarki ya ce bisa lizalimina.
بئس للظالمين بدلا.
Da labarin tambaye ki, kika ce halo, lada nawa za a baki? Lada nawa?
Babu. Zero.
Zero. Amma kika ce assalamu alaikum, lada nawa? In ji Annabi Muhammad, lada 10. In kika ƙara kika ce wa rahmatullah, lada nawa? 20. In kika ƙara kika ce wa barakatuhu, lada nawa?
Yanzu kina kallon lada 30 zaki batta ba faranshe ya baki zero ki riƙe, annabi ya baki lada 30 ki ce riƙe kayanka. Anya ko kiwo kanki adalci? Sallaman nan ba gaisuwar annabawa ba ce? Ana rama da mala'iku suka zo gidan Annabi Ibrahim, me suka ce mashi?
ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما.
Ya Annabi Ibrahim ya ce?
قال سلام.
To da wasu suratul Zariyati.
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟
Halataka.
هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟
Yawa.
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما.
Me ya ce musu?
قال سلام.
Kenan annabawa Kenan annabawan Allah madaukake sarki, menene gaisuwarsu?
قوم منكرون.
Mala'iku da suka zo wajen Annabi Ibrahim suka ce masa salama. Wace an sa Annabi Ibrahim ya bayar? Ƙala salam. Annabi Ibrahim ya ce salam. Suka masa sallama, shi kuma yayi me? Shi kuma ya ansa. Ko saura abin da zai baku sha'awa? Sallama ba gaisuwar annabawa ce kawai ba, mala'iku ma gaisuwar su kenan. Ya za ku gane wannan? Wallazina sabaru tiga a waje rabbihim.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية.
Yawa.
ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
To kai mu aljanna magana ke faruwa.
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم.
Ya labarin mala'iku sun zo?
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Mai mala'iku ke faɗa wa 'yan aljanna?
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Mala'iku sun shigo wajen 'yan aljanna, abin da suke ce musu: salamun alaikum bima sabartum. Amincin Allah ya tabbata a gare ku saboda haƙuri da kuka yi a duniya. Kin yi haƙuri da mai gida ya baki haushi, ki ji kamar ki faffalle shi da mari, amma sai ki tuna Allah ya ce ayo mai gida biyayya, sai ki yi haƙuri, ya ta zara ido, ya ta muzure ke sai kin fi shi gaskiya. Amma in kin tsaya kin ce sai kin tabbatar da gaskiyar ki, rigima ba za ta ƙare ba. Ke kuma kina so a samu zaman lafiya a ina? A gidanki tare da mai gidanki. Sai zama ke ce mai gaskiya, amma ke ki bashi haƙuri. Ana mai gida kai haƙuri, ka san mata rauni ne da mu. To ba rauni ba, billahi lazi ba zan amince da wannan ba. Sai mai gida takobin daga, ai haƙuri ake da mu. To kullum ai mutum laifi a ce ya haƙuri, har yaushe za a gama? To ai haka Allah ya yi mu mai gida, haka dai za a ta haƙuri da mu. Bai da gaskiya ba. Sai ya fita waje ce billahi lazi matan nan tawa kirkai, ina jin yan aljanna ce, ko ni ban da gaskiya, da ta ga na shamur sai ta sake. Me yasa kika sake? Saboda kin yi haƙuri saboda neman aljanna. Kin yi haƙuri saboda me? Neman aljanna. Wata ta yi haƙuri da kishiya. Kishiya fa kin ga ta wata ƴar fige fige, wallahi ba dan haƙuri ba, wata ƴan ta kuli kulin rakiya da kishiyar nan sai dai haɗu a clinic. Amma ta san an yi tashi hankali mijinta ba zai ji daɗi ba. Duk abin da kishiyar ta mata ta haɗe, ta yi haƙuri don mai gidanta ya zauna lafiya, ko labari bata bashi ba. Ana tsananin sanyi, a tashi a yi sallah. A da daddare ga gado an gyara, ga ɗime mai katifa, ga bargo mai gashin kuliya, ɗaki ya yi sanyi, an sa turaren wuta ya yi ƙanshi, kin shige kin yi likimo kina bacci. Wata maganar na ta fulo har guda takwas, sai ka ce mahaukaciya, da na ɗora kai, da na ɗora hannun dama, da na hagu, da na ƙafa, da amma ƙarfe 3:30 na dare yana yi sai ta tashi, ga bacci tana ji, tana son hutu, Duk ta haƙura da wannan, tana so ta yi alwala ta gana da ubangijinta. Wanda sai an haɗa da haƙuri. In ba haɗa da haƙuri ba zai yiwu?
Zai yiwu.
Ba zai yiwu ba. Tana kallo ƙawarta, mijinta ya saya mata atamfa ko ya saya mata gezina Bazoum ta jaka 80 ko jaka 90, ita kuma mijinta ya kawo mata zani na jaka 2.5, amma ba ta yi fitina ba, ta yi ta godiya, ta yi haƙuri, saboda tana son me? Tana son aljanna. Mai gida, har da zani aka saya mana haka, yadda mutane ke wahala yanzu, abinci ma da kyar ake samu. Ƙawata wance sai ai kwana 3 ba ɗora ba, mu gidan nan alhamdulillah baka taɓa barin mu mun kwana haka ba cikin taimakon Allah, kuma har da zani aka siyo mana. Ya ce farawa ma na yi, bari kuɓewa ta na yanko ta, za ki sha mamaki, na jaka 5 za kawo. Me yasa bata masa fitina ba? Ba wai ƙauye ba ce, ba bata san zanin mai tsada ba ne, amma ta yi haƙuri saboda neman me? Kai, aljanna sai an haɗa da haƙuri. Allahumma ja'alna min as-sabirin.
Amin.
Allah ka sanya mu cikin masu haƙuri. Shi yasa mala'iku za su ce wa 'yan aljanna, salamun alaikum bima sabartu, amincin Allah ya tabbata a gare ku saboda haƙurin da kuka yi. Akwai wacce mijinta bai da lafiya, ya kwanta a asibiti, ta yi shekara guda a asibiti, a likita tana jinyarsa. Shekara nawa? Guda. Wanda ita ce ba ta da lafiya, bai iya zama wata ɗaya na jinyarsa. Sai ce to ni ina gani ke san abubuwa sun mun yawa, amma abu ga waya gidanku Ummu Larai ta taso ta taho ta zauna nan. Ba zai zauna ba. Sai a aika Ummu Larai da sammaci ta kawo hanya ta taho. Amma mace sai ta yi shekara guda a asibiti tana jinyarwa, shekara guda a likita tana jinyar miji. Wani abu sai haƙuri. Yana ai ba sai an gaya maka haka je lahira Allah ya yarda da ita ba. Shine salamun alaikum Bima sabartu.
bima sabar.
Yo, ko ɗaukar ciki da haihuwa kawai ba haƙuri za ku iya shi? Ɗaukar ciki kawai da haihuwa, namiji da kuke ganin shi kamar jarumi, Bilal ya ɗarka masa cikin wata 8 zuwa 9, ka sha mamaki. Ran da zai haihu duk ƴan agajin anguwarku sai an kawo su sun danne shi. Kuma idan ya haihu sau ɗaya wallahi ba za a ƙara ba. Yadda za ga mace ta haihu yaya bakwai takwas ɗin nan, namiji a ce shi za a ba ciki, ai ana yin ɗaya sun wura ta kuri. Ko da ke kuɗin ba an ce wai akwai wata gudumar mantuwa ake buga muku akai sai ku manta. To wallahi namiji kansa yana da ƙwari, ba gudumar mantuwa ba, ko gudumar rafkano aka buga masa in aka yi sau ɗaya ba a ƙarawa. Amma mace wata ga ciki ga goyo, tana fama da wannan, tana fama da wannan, kuma ita za ta yi abinci a gida, ita za ta yi shara, ta yi wanke-wanke. Duk da haka mai gidan ya kwana na shirgar barci, da safe kuma rinka zare mata ido ba a gama karin kumallo da wuri ba. Ke kin sani haƙurin yunwa misƙala zarratin ban da shi. Yanzu wannan in ba Allah ya cusa miki haƙuri a ranki ba, eh akwai wata yan sanda sanda a kusa ba sai dai ya kafafunsa ba. Ba a shiga aljanna sai ya yi me? Sai ya yi haƙuri. Ai kun ga abin da yan aljanna suka gaya musu, mala'iku suka gaya yan aljanna, yadda suka yi yan aljanna me? Sallama. Suka ce salamun Alaikum.
alaik.
Ko mala'ikan mutuwa ya zo zai ɗauki mai imani, sai ya yi mai imani sallama. Mala'ikan mutuwa ne. Kin san dai ƙarshen rikici shine mala'ikan mutuwa ya zo. Amma sai me? Ana rama jika suratul Nahl, allazina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم.
Allah ya ce waɗanda mala'iku suka zo ɗaukar ransu suka same su ba su yi shirka ba, ba su daƙuna da zunubi ba, ba su shiga ƙazanta ta saɓon Allah ba, a tayyibi, suna tsarkaka, ga aƙida, ga tauhidi, ga sunna. To mala'ikun da za su ɗauki ran in sun zo za su ce musu salamun alaikum. Mala'ikan mutuwa da bataliyar da ya zo da ita mala'iku sai ya miki sallama, ya ce assalamu alaikum. Ke da mala'ikan mutuwa ya miki sallama yake kin san an gama. Mala'ikan mutuwa ya ma sallama, Ake san an dace. Allah ka sa muna cikin wannan da suka dace.
Amin.
Ana ramma aljanna ma da sallama ake shiga. Allah ya ce udkhuluha.
ادخلوها بسلام. ذلك يوم الخلود.
Ya sake cewa udkhuluha.
ادخلوها بسلام آمنين.
Ya sake cewa udkhuluha.
ادخلوها بسلام. ذلك يوم الخلود.
To bayan in za a shiga aljanna sallama ake, ɗan aljanna a cikin aljanna ma sallama suke wa junansu. La yasma'una fiha.
لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما.
Wa lahum rizquhum.
ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
Ya sake cewa la yasma'una fiha.
لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما.
Mun ji wannan, la yasma'una fiha.
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما.
Sai dai me?
إلا قيلا سلاما سلاما.
Da'awahum fiha subhanaka allahumma.
دعواهم فيها سبحانك اللهم.
Ya gaishe su take?
وتحيتهم فيها سلام.
Magana su ta ƙarshe.
وآخر دعواهم أن الحمد لله
rabbil alamin.
العالمين.
Yan aljanna cikin aljanna ma sallama ake yadawa. To ke ba faranshi tun daga nan duniya ya raba ki da sallama, ya hada ki da halo. Allah ka raba mu da halo.
Amin.
Ka buga hannu suna waya, wai shi dan boko ne. Yana ɗagawa halo, wani ma har da wani tajawidi tajawidi haka. Halo. Dan ƙauye. Matsalar salula ta biyu da ita shedan yake amfani wajen yada kaɗe-kaɗe. Wajen yada me?
Kaɗe kaɗe.
Kaɗe-kaɗe. Shi yasa har cikin masallaci sai kuna sallah kawai bai kashe salula ba, sai da kaji ana rigijib rigijib gangan gan rigijib rigijib gangan gan rigijib. A masallaci ɗakin Allah, masallaci ne ba wanda Allah ya ce fi buyutin azina Allahu an turfa.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه.
Na samu mana ɗan
يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة.
Wai da aka ce fi buyutin azina Allahu an turfa, ɗakunan nan da Allah ya ce a ɗaga darajarsu.
يذكر فيها اسمه.
Allah bai so ya ji wani sauti a cikin masallaci sai ambaton sunan shi. Shi ne wa yuzkara fi hasmuhu.
فيها اسمه.
To kuma yanzu nan ne ya zama sansanin kaɗe-kaɗe saboda sharrin wa? Sharrin salula. Ana sallah sai ka ji ana ruwa mai malale. Ka malalar da imaninka. Saboda salula, ƴaƴanku ƙanana ƙanana duk sun haddace waƙoƙin ƴan wasan kwaikwayo. Ƙarya nake? Maimakon su yi hadda Ƙur'ani su yi azkar, ba wannan. Sai daga jana ɗan wake a silba. Ba ɗan wake a silba ba, ɗan wake a langa. Sharrin shedan kenan. Kaga babban mutum ko kunya bai ji. Ku ga wani abun ban sha'awa, tasiri na addini. Waɗanda suka kawo salula nan, da an kira ko wani abu murya sai ka ji ko karatun Ƙur'ani ko wani abu na alheri. Wannan ya nuna ci gaba mai to a masallaci in za ka yi sallah ko karatun Ƙur'ani ne ka kashe, saboda kar ka ɗauke hankalin jama'a. Wata rana na yi sallah a wani masallaci a Masar, a wata anguwa da ake cewa Madina ce a birnin Cairo. Wayata kiran sallah ne, Idan an kira ko wani abu. Na manta ban kashe ba, aka shiga sallah. Muna cikin sallah ko sai wani ya kira. Ai yana kira sai kiran sallah ya tashi a masallaci. Ana tsakiyar sallah. Wayan nan ne ta mutu ta ƙi mutuwa. Na ce yau na ga aiki shedan. Dole na haƙura sai da aka gama kiran sallar. An yadda a ɗauke hankalin mai sallah ko da da karatun Ƙur'ani?
La.
Ɓanna ta faru ko bata faru ba?
Ta faru.
Ana kiran sallah ba lokacin sallah ba? Ana kiran sallah ne lokacin da lokacin sallah ya shigo.
Sosai.
Yanzu ne lokacin kiran sallah ko an kira sallah tun da zuwa masallaci? Yanzu na ƙara danno musu wani kiran sallah da biyu. Ɓanna ta faru ko bata faru ba? Shi yasa ko karatun Ƙur'ani ne ko kiran sallah, idan za a yi shiga sallah ana buƙatar a kashe salula. Akwai wanda nashi sallama ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Yana zaune sahun gaba, ana tahiyar ƙarshe. Kamin liman ya sallama sai aka bugo mai waya. Ai kuwa sai sifika ta ɗauka. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Mamu gaba ɗaya sai aka ɗauka assalamu alaikum wa. Idan babu ya riga liman sallama, sallah ta yi? Da kabbara harama da sallama, idan ka riga liman, idan baka ƙara maimaitawa ba bayan liman yayi, sallar ka bata yi ba. Sallar ka bata yi ba? Dan ka riga malam masallaci. Yanzu ku je wani wajen neman lada shi kaɗai ya riƙe ta sallar masallaci. Shedan bai da mutunci. Wanda yake gwada muku yadda shedan yake amfani da salula ya kawo al'umma confusion. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Matsalar salula ta uku tana kawo mana matsala wajen aure. Matsala wajen aure. Akwai wacce ba ta da aiki banda bincikar wayar miji. Yana aje waya za ta ɗauko. Ta shiga text text, ta shiga WhatsApp, ta shiga ina, wata ga ko akwai wata 'yan mata da take wa masa text. Waye aike ki? Ai kaza wajen tone-tone nan take tono wukar yanka ta. Wata mata ta taɓa yin fatawa, ana gafarta malam, ina ɗan bincike a cikin wayar mijina. Na ce wa aike ki bincike a wajen wayar mijinki? Ta ce to malam ka sani saboda tsaro. Wai saboda tsaro. Tsaro me kike so ki tsare? Na ce to ci gaba. To na buɗa sai na ga ya yi mun text, amma bai turo mun text ɗin ba, amma text ɗin yana rubuce. Ni wane na saki matata wance. Ta ce jikina na rawa, na yi da kashe na aje. To malam ya hukuncin aure na? Na ce sanda ya rubuta text ɗin bai turo miki ba, baki gani ba, auren ki yana nan. Daga sanda wajen leƙe-leƙen ki kika leƙo kika karanta, kina kaiwa ƙarshe auren ki ya mutu. Sai ga ƙaryar tsaro kuma. Kenan wannan aure ta tsare ko auren ta tawargaza? Duk sanda ka ji ana rigima tsakanin mata da miji, akan menene? Akan salula. Akwai wanda an bugo waya, mijin yana wanka ya goggoga sabulu, waya ta girin girin girin, matar ta ce ana kiran ka a waya. Waye ne yake kira? Ta ce a mai gyaran janareto ne. Kar ki ɗauka, kar ki ɗauka, kar ki ɗauka. Ya danno da gudu da sabulu da sai da ya zo tsakar ɗaki tukunna ya gane cewa ashe bai da wando ga ya ƙwace waya. Ha, to menene matsala in ta mai janareto, mai gyaran janareto ya bugo waya ta ɗauka? Ashe ƙarya yake yi, ba mai gyaran janareto wani. Budurwarsa ce sai ya saving ɗin sunanta da mai gyaran janareto. Yanzu salula ta sa shi ƙarya ko ba ta sa shi ƙarya ba?
Akwai wani aboki na, mutum ne mai ƙoƙari, mutumin kirki, mai sa addini. Ya ce ba da fa an kama ni a gida. Na ce mene ne yake faruwa? Ya ce akwai wata da ta bani ƙanwata, ta ce da Allah ga ƙanwata in zo in aure ta saboda tana so na, tana ganin mutunci na. Na ce to shikenan. To ban gaya wa matata ba, amma ina ɗan zuwa ana yin hira. Saboda haka da na zo sai ɗin sunanta a wayata, sai na rubuta Garkuwar Gezawa. Garkuwar Gezawa. Saboda haka da an bugo waya, mata ta ce an bugo waya, ce wa yake kira? Ce Garkuwar Gezawa ne. Ce a miƙo mishi, miƙo mishi. Yalla bai, Allah ya ƙara maka nasara. Sai waje. Ita ta ɗauka da Garkuwar Gezawa ake waya. A'a. Nan ne ta fara dama wai shi Garkuwar Gezawa wannan kan ya kira da rana, ya kira da daddare. A ƙa'ida manyan mutane ba suka kira waya haka ba ji ba gari ba. Ita kuma 'yan mata na cikin soyayya. Uwar gida an mai da ita wani biri ya ga ayaba. Ran nan an kira, yana wanka. Ta ce an bugo maka waya, waye ne? Garkuwar Gezawa ne. Kar ki taɓa, kar ki taɓa, jira ne in fito. Ta ce to. Ta ce billahi lazi sai na taɓa. Tana ɗaga sai ta ji wata 'yan murya, "Assalamu alaikum." Ta ce, "Wannan shi ne Garkuwar Gezawa?" Kamin ya fito ta ɗauki lambar ta shigar a wayarta. A cikin wayarta tana da application wanda yake gane sunan wanda ya bugo waya. Tana sakawa kawai sai ga suna ya fito har da hoton yarinya. Kuma sai aka yi rashin sa'a ta san yarinyar, domin yayar yarinyar ƙawarta ce.
Garkuwar Geza.
Ai da aka fara bala'i, yayar da kanta ta ce magana na a bata, ni na fita daga ciki. Kenan waya ta koya mutane ƙarya da yawa. Idan ka ga an sa wani mai gyaran TV, mai gyaran janareto, sarkin noma na Katagum, ɗan buraɗin Shandam,
Ita buguwa.
Ɗan Isa unguwar mai kawo, Galadiman Gwandu, wala shiga ta kashe mafi yawa. Kenan salula ta yada ƙarya a cikin aure ko ba ta yada ƙarya a cikin aure ba? Allah ka gafarta mana. A'a, ƙarya hatsari ce, ita ce take kaiwa zuwa ga kowane sharri. Iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al fujur. Duk wani fajirci da kuka sani a duniya, ƙarya tana kaiwa zuwa gare shi. Ba wai ki zama kina da faɗin gaskiya, kina yin gaskiya ba, hatta waɗanda ke kewaye da ke ana so su zama masu gaskiya ne. Qur'ani Suratul Tauba cewa ya ayyuhallazina amanu taqullaha.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Allah ya ce ya ku da suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku zama tare da masu gaskiya. Allahumma ja'alna minas sadiqina wa ma'as sadiqin. Da ku saurara ku ji, ba dan sharrin salula ya tsaya ba. Yana raba tsakanin mata da miji. Yanzu yau miji sai ya yi ne a kasuwa, ita mata ta yi ne a gida. Da yaushe ne za su haɗu? Da daddare. Wai dare ya yi, ta yi wanka, ta yi kwalliya, shi ma ɗan kikimtsa kansa, ana kan gado, shi ya kalli nan, ita ta kalli nan, shi da salula, ita ma da salula, shi ya shiga Facebook, ita tana WhatsApp ko tana TikTok ko tana Instagram. Sai ka ce yan wiwi ba sa magana da juna, ko sai yan wiwi suka taru ba sa magana, saboda shi dan wiwi yana sinki da ya tunani yake yi. Saboda haka wannan ta riƙe, sai ka ce masu aljanu.
Can sai ta fashe da dariya, sai wayo menene? Ta ce in ba komi. Wai lokacin da ya kamata su yi hira, su fahimci juna, su tattauna matsalolin gida, ya ba ta labarin abubuwan da ke faruwa a waje, ta ba shi labarin halin da yara ke ciki, su shirya plan na ya za a gudanar da gida, gida ya nasara, family ya ci gaba. Wai kuma lokacin da kuma salula ta raba su. Ai wannan da rana suna rabe, da daddare su da haɗuwa, sai dai ranar tashin alkiyama wajen shari'a gaban Allah.
Tana da
Wace irin musiba ce wannan? Ba na hatsarin salula ya tsaya ba wajen tarwatsa gida. Mata da yawa salula ta hana su godiyar Allah. Kun san dalili? Ta ɗan yi ɗumamenta da ɗan kununta na koko da safe a gida. Wata ƙawarta, mijin ya samo kuɗi, an toye dankali da ƙwai da plantain da chips da omelette, an yi farfesun ɗanyen kifi, an yi cow leg da cow tail. Matsiyaciya sai ta shirya abinci a kan tebur, sai ta ɗauko waya kit, sai ta ɗauki hoto ƙul, sai ta tura wa ƙawarta. Ke da kin ɗan yi kununki da ƙosai, za a sha gode wa Allah, kawai sai ga wani hoton wata gara da aka baje a kan tebur. Ce billahi da zimu ne rakiyar mata muka zo duniya muka. Ita ko mahaukaciya dama ga kwaɗayin tsiya sai ka ce mayya. Ta ce ba ki ga kifin nan ba, wallahi a soye yake amma kamar motsi yake yi. Yana bouncing a cikin kula. Sai ta fara tada mijinta hankali. Ta gagara gane cewa yatsun hannunta ba tsawon su ba ɗaya ba ne. Wani ya fi wani mai tsawo.
Tsayi.
Haka Allah ya mutane, wadatar su ba ɗaya ba ne. Salula ta nuna da imaninta. Ai gode wa miji shi yake encouraging din mai gida har ya ƙara miki.
Ƙwarai.
Allah da kansa ma yana so a gode masa, kuma ya ce in an gode masa zai ƙara. Suratu Ibrahim.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم.
Yau waɗan birni.
ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Ubangijin ku yayi shela, yayi public announcement, ya ce la in shakartum, in kuka gode wa Allah bisa ni'imar da ya muku, Allah ya ce la azidannakum, zan ƙara muku.
Ya aziz.
Idan kuka gode wa Allah, sai Allah ya muku me?
Ƙari.
Ƙari. Wala in kafartum, in kuka butulce, kuka ƙi ku yi Allah godiya, Allah ya ce inna azabi la shadid, lalle azaba ta mai radadi ce. Duk wacce take wannan ɗauke ɗauke hoton banza, duk abin da ta dafa ta ɗauka ta turo miki, ta kama ta birki. Ke ce billahi lazi da yau kika ƙara turo mun abin da kika dafa ba tare da kin zubo a langa kin kawo mun ba, wallahi zai yi deleting din sunan ki har abada ba ki ƙara samu na a waya. Dan za ka raba ki da imani. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba?
Na.
Idan a tamfa mijinta ya siya, sai ta ɗauka kilin ta turo miki. In takalma, Allah ga wasu takalma da baby ya kawo, kilin ta tura miki. Ke ko miji ke na kokowa da masara, wata ran ya kada masara, wata ran masara ce za ta kada shi, ta hana ki zaman lafiya. Ke kuma kin ɗauke ta wai kawar ki ce, wai duk abin da aka yi a gidanta sai ta baki labari. Auren ki take so ta kashi. Ta wace hanya? Ta hanyar salula. Ba nan musifar salula ta tsaya ba. Akwai masu sai da wasu magunguna, wasu na magungunan mata. Ina jin na Nijar babu. O, akwai su? Akwai na dafawa a kaza. Idan aka dafa, a shanye romon, a cinye kazar, a tauna ƙasusuwa. Ka ji buguwa. In an yi magana ce a an ce ba zai aiki ba sai in ka cinye kai kadai. Mata suna nan sai kamuwa suke yi da cututtukan da ba san kansu ba. Ku je wajen gynae doctors, likitoci da ke lura da lafiyar mata, za su ba ku labarai Wata har kansa ta kamu da shi a matantakarta wajen wannan magungunan matan da banza da wofi. Kawai za a ce mata eh, idan kika samu ganyen zogale a haɗa da citta mai ƙoƙo, a haɗa da ganyen magarya, a haɗa da plantain, sai a markaɗa, a haɗa da ganyen cediya da ganyen mangoro da ganyen dabino. Daga nan sai a haɗa da ruwan Zamzam, a tofa ƙulhuwan lahu kala ƙafa bakwai, kaji yan banza. Me ya haɗa wannan kwamata da take da ƙulhuwan lahu? Sai a dafa, sai ki rinƙa zaunawa a ciki. An bai da ta mahaukaciya. Ba likitoci ne suka zauna ba, ba da ilimi aka yi ba, ba research aka yi ba, ba ƙwararru suka yi ba. Kawai wata takadara ce kawai tana so ta samu kuɗi. Kawai sai a rubuta a ce to ya ko yan group, ga wani sirri sunan shi bakale mata, in dai kika yi amfani da shi to wallahi ko anguwa sai miji ya raka ki. Ga wani sirri sunan shi bita zaizai, idan dai kika yi amfani da shi sai abin da kika gaya mishi. Ga wani sirri sunansa gida ko mota. Ga wani sirri sunansa manta uwa, in kika yi amfani da shi ko uwarsa bai ƙara tunawa da ita. Allah ya sa manta da uwarki ba uwar shi ba. Gaba ɗaya haukata mana mata yanzu. Ba shi zai baka haushi ba, sai za a aurar da yarinya budurwa wacce ya kamata a koya mata yadda ake zama da miji, a koya mata wankan janaba, a koya mata wankan haila, in jininta na tsitsinkewa a karantar da ita ya za ta yi, a koya mata yadda ake abinci, a koya mata ya ake zama da uwar miji in mahaifiyarsa na nan, yadda za ta kyautata uwar ta ƙara samun fada wajen miji, ya ake zama da dangin miji, ya ake ba mai gida haƙuri idan ya fusata, ya ake lallashinsa, ya ake kaza. A koya mata darussa muhimmai da za su amfane ta a wajen aurenta. Duk wannan babu abin da ake koya mata. Yau ashe to tashi ke je wajen malama Gwamma, an ce akwai wani sirri da take da shi, in dai aka yi to kin gama da shi da kin ji. Ana zuwa wajen malama Gwamma ta ce to babu matsala, a samu ganyen gwanda a haɗa da ganyen magarya da citta mai yatsu da yarinya ta yi ta yawo, ta ta ganin ba kan titi. An gama ce a je wajen mai cire gashin hannu da gashin, ina ruwanku da gashin hannu da gashin gaba? In da je gidan mijinta ya ce ba ya so ba ya ta samu reza ta aske ba. A je ana manna mata wani danko, ana ja yarinya na ihu. Gaba ɗaya yarinya bata ma san me concept na aure ba, bata ma san manufar aure ba. Gaba ɗaya ta tattara tunaninta, gaba ɗaya maida mata shi kan kwanciyar aure, kamar kwanciyar aure kawai shine rukunin aure. Duk sauran muhimman lamurra na aure ba abin da aka koya mata. Yarinya ta zo maka sakara ta 100%. Wannan cutar da su ne. Na taɓa baku labarin wata tana gaya mu, ta ce ma da abu ya kai bala'i. Na ce me ya faru? Ta ce awara muka yi. Me an sa awara? Ya ake kira awara nan? Wara? Awara nan ma awara ake cewa. Ta ce to yajin awaran ya yi daɗi, ya sha magi. Ta ce da na cinye awaran sai na ji ina son yajin ya saura, sai na naɗe shi, sai na jefa cikin jakata ta makaranta. Ta ce har na manta a aji islamiyya fa ana karatu, bayan malami ya fita sai ta zo ta tambaya a littafi, na ce ɗauko a cikin jakata. Da ta je jawo littafin sai ta ga wani ɗan ƙunshin yaji ya faɗo, sai ta ɗauka. Sai ta ce min wannan fa? Ta ce sai na ce bari in jarraba ta, sai na canza magana. Na ce don Allah kar ki taɓa mu. Ya za ki ce kar in taɓa? Billahi lazi sai kin yi bayani. Don Allah kar ki taɓa mu, menene? Wallahi wani sirri ne. Wannan sirrin da kike gani idan mace ta yi amfani da shi, ta ce kamin in kai ƙarshen labarin matan aure an fara kokuwa. Ya ce ƙarshe yajin ba duk barbaɗan da shi ake a cikin aji saboda kokuwa da rikici babu wacce ta ɗanɗana. Ta ce ba wani abu ba ne kuma yajin awara ne.
Wa ya gaya miki da wannan ne ake mallakar miji? Ba laifi ba ne mace ta yi amfani da abubuwan da za su ƙara mata lafiya, su ƙara mata ni'imar jikinta, ba laifi ba ne. Amma natural abubuwa wanda matan manzon Allah da matan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi amfani da shi. Irin 'ya'yan itatuwa, irin su kankana, irin su gwanda, irin su kabewa.
Ruwa.
Aisha radiyallahu anha tace da aka aurar da ita tana amarya, da yake yarinya ce karama, mahaifiyarta ta rinka haɗa mata wasu abubuwa na 'ya'yan itatuwa da wasu abubuwa na vegetable da abubuwa irin su kankana da irin su kabewa da waye, waɗanda su suka taimake ta lokaci ɗaya ya zama da ta ƙara girma da wuri, ta ƙara wato zama cikakkiyar mace a wannan lokaci, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa ta tare, suka ci gaba da zaman aure tare. Kenan ba laifi ba ne, amma idan aka samu wannan kwamacalar da wannan kwashe-kwashen don rashin mutunci, kuma a ce haɗa da suratul Fatiha, sai an gama shi da iskanci da rashin mutunci, sai a ce a tofa ayatul kursiyu, a haɗa da ruwan Zamzam. Sai an gama shirya shegantaka, sai a ce kuma a sa ƙulhuwan lahu kafa 17. Abin da baki san kanshi ba, menene menene, a ce ki sa a jikinki, ko kuma shi ke ki ɗauka ki saka dan ke ce mahaukaciya. Wa ce miki da wanda ake mallakar miji? Wa ya miki da shi ake mallakar miji? Annabi ya ba ku sirrin mallakar miji. Jubilatin nafs ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asaa ilaiha. Allah ya halicci ran dan adam da san mai kyautata mashi da kin wanda ya munana mashi. In dai zaki kyautata wa mai gida, ki ci gaba da kyautata masa, kina masa goma ta arziki, kina haƙuri da shi, kina manajin ɗin shi, ina tabbatar miki sai kin samu soyayya shi. Ba abin da zaki dangwala ko ki barbada, amma ki ta mai tsiya da shegantaka kuma ki ce soki, wallahi ba soki ba. Ko babu abin da ya dame shi. In kika kamu da wani ciwo aka rasa yadda za a yi, namiji da yake ganin shi ne criminal ne, tattara ki zai mai da ke gidan ku sai ku zo su san yadda za su yi. Dama shi ba shi ya sa ki ba, ba wanda ya ake ki. Namiji kyautata masa, lura da tsaftar jikinki, lura da tsaftar gidanki. Hauka ne ki ce sai kin canza kanki na namiji so ki. Wata ta canza fatar jikin da ita baka ce, dole sai ta zama fara. Wata ta menene menene. Wa ya gaya miki dukkan maza da suke son farar mata? Wata Allah ya ta siririya, wai ta billahi lazi kishi tana da kiba, ita ma sai ta yi, sai ta je ta shaka fashe. Akwai shaka fashe. Lokaci ɗaya ta zama wata murgujejiya, ko ba kiba Allah da annabi ba, ta ta nishi. In ta zo shan fiya wata ta shanye leda 5. Ko da baki tara mai gida gajiya ba? Wa ya ce miki kowane namiji mace mai jiki yake so? Wa ya miki? Kowane namiji da ra'ayin shi. Tsaya yadda kike, Allah zai kawo miki wanda shi irin ke yake nema ruwa a jallo ya rasa. Akwai wanda doguwar mata yake so, wacce ta daga hannu za ta iya wa da fanka a cikin ɗaki. Shi ya same ta ya samu mata aure. Akwai wanda bai son doguwa, yan gajera yake so. In kika fi keken ɗinki tsayi, ba kya cikin sahunsa. Shi ya fi so ya ga baki wuce keken ɗinki ba. Ya kina tafiya dikir dikir dikir, ya girgiza kai ce Allahu akbar, an yi halitta a wurin nan, Allah ya yi halitta. Akwai wanda ya fi son katuwa, wace ƙofa ɗakin sai an ƙara kafin ta tare, bukatarsa ta biya. Akwai wanda bai son katuwa, ya fi son ganta yan siririya, jijiyoyin hannunta da duk sun bayyana, ga murjani a wuya, ƙasusuwan nan duka sun bayyana, hannunta nan kamar an mata yan sanar yaron wani electrician, tana tafiya kamar bulala, iska na ƙoƙarin kare ta. Lokacin da zai girgiza kai ce Allahu akbar, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Wani mace in ba fara ba sai akwai kasuwa. Wani shi kuma ba musiba wajen sa kamar ka ce a wurin farar mace, bakan ma ya fi so ya ganta baka wulik, dan tsabar baki har wani sheki take yi.
Tana wani sheƙi haka nan saboda tsabar baki. A lokacin da zai girgiza kai ya ce, haba, ai mace sai bakar mace. Yanzu wannan da kake gani ko zazzaɓi ba za ta yi ba. Sai ka ɗauko fara ta dame ka da launi. To don me za ki wahala da kake akan irin wannan mutumin da bai da tabbas? Jiya yana iya cewa abu kaza yake so, yau ce ya canja ya fasa. Ba abin da yake so kenan ba. Ke kuma kin je kin kashe kuɗi, kin cutar da kanki don ki koma wani abu daban. Yanzu ya baki a tashar bala ko bai baki a tashar bala ba? To hanyar salula an yi haɗa wannan shigantaka, tana nan tana yawo a cikin jama'a. Sai Allah ka tsare mu.
Amin.
Ba nan ba za a iya tsaya ba da raba.
Na'am.
Wannan salula da kake gani, da ita aka yada zina cin zinace a cikin al'umma yanzu.
Sosai kuwa.
Kawai da birni jimala. Babban musiba. Ba kai zina ba, ba kusa da ita Allah ya ce kada a je.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Ya ce na kama ka sai an maka hukunci a zane to zane.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
Yawa.
ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Ya haɗa ta da kisan kai da bautar gunki a aya ɗaya. Wallazina.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
Na'am.
ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Ya azaba su take?
يضاعف له العذاب يوم القيامة. ويخلد فيه مهانا.
Allah ka raba mu da sharrin zina da bala'inta. Allah ka tsare zuri'ar mu daga zina.
Amin.
Allah ka tsare ƴaƴanmu daga zina.
Amin ya Allah.
Allah ka tsare matanmu daga zina.
Amin.
Allah kar ka bari zina ta shiga cikin zuri'ar mu. Zina in ta shiga cikin zuri'a, gaba ɗaya zuri'a ta shiga bala'i.
Sosai.
Wato ana rama ka sa abin da fi komai ta damu hankali.
Na'am.
Wallahi a zamanin jahiliya, zamanin kafin musulunci ya zo, suna bautar gunki, suna shan giya, amma ban da zina.
Jahiliya.
A zamanin jahiliya, mace in kaga ta yi zina baiwa ce. Kafira ba. Ya a zamanin jahiliya sai dai ka kashe ta, amma baka saka zina da ita ba, sai dai a mutu, ba za ta yi ba. Yunwa, talauci ba zai iya sa mace a zamanin jahiliya zina ba. Inda ita ya ce, a matsayinta na ya ta fi ƙarfin ta yi zina, kafira ce fa, amma ban da zina. Shi yasa lokacin da mata suka yi manzon Allah mubaya'a da aka kira ta da bai'atun nisa, Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, suratul mumtahana.
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا.
Yawa.
ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن.
Bayan haka.
ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai daraja da girma, idza ja'aka almu'minatu yubayi'unaka, idan mata masu imani suka zo za su yi maka mubaya'a. Allah ya ce mata su yi wa annabi mubaya'a, amma ba irin mubaya'a da maza ke masa ba. Idan maza za su yi wa annabi mubaya'a, za su miƙo hannu ne, annabi ya miƙo hannu su gaisa, su ce baya anaka ya rasulullah, mun maka mubaya'a ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ban da mace. Ma safaha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam imra'atan qaddu, annabi bai taɓa yin hannu da hannu su gaisa da mace ba. Annabi bai taɓa ba. Mace ba uwarka ba, ba ƙanwarka ba, ba ƴarka ba, ka gaisa da ita hannu da hannu haramun ne.
Ya mata suke masa mubaya? Suna masa mubaya ne da baki. Annabi zai gaya musu su yi alkawari. Annabi ya ce, ya ku mata, Ubangiji ya ce ku yi mun mubaya, ba za ku yi shirka ba. Mata suka ce, ya Rasulallah, mun maka mubaya, ba za mu yi shirka ba. Annabi ya ce, ya ku mata, ku mun mubaya, ba za ku yi sata ba. Mata suka ce, ya Rasulallah, mun yi maka mubaya, ba za mu yi sata ba. Annabi ya ce, ya ku mata, ku yi mun mubaya, ba za ku yi zina ba. Suka yi shiru gaba ɗaya, ba wacce ta yi magana. Annabi ya ce, ya ku mata, ba ku ji ni ba ne? Ku mun mubaya, ba za ku yi zina ba. Suka yi shiru. Annabi ya ƙara maimaitawa, ya ku mata, na ce ku yi mun mubaya'a, ba za ku yi zina ba. Suka yi shiru. Shan wata baiwar Allah da ake cewa Hindu bintu Utba sai ta mazo daga gaba. Kun san abin da zai ba ku mamaki? A ranar ta musulunta. Tana matsowa, kun san me ta ce? Ta ce, ya Rasulallah, abin da ya sa muka yi shiru muna mamaki ne, ya za ka ce mana mu yi maka mubaya'a ba za mu yi zina ba? Ai duk tare mu nan da ka ga mu nan ƴaƴa ne, ba baiwa a ciki. Ya za ka zo ka ce mana mu yi maka mubaya'a ba za mu yi zina ba? Dama a wata zini hurra, dama ya tana yin zina ne balle ka ce mu yi maka mubaya'a ba za mu yi zina ba? Ya Rasulullah, a wata zini hurra, duk taron nan namu ba baiwa a ciki, ƴaƴa ne. Dama ya tana yin zina ne da zaka ce ba za mu zina ba? Ai wanda bata taso ba, ya Rasulullah.
Malam ne na lokacin sallah.
Yaya za a yi ya ta yi zina? Ba zai yiwu ba. Yanzu da fata musulunta, a kafircin da ta fito ma ya sai dai a kashe ta, ba za ta yi zina ba. Ina ma a ce a zo da Hindu Utba, a dan fara zagayowa da ita ta Najeriya, ta dan biyo Gombe, ta dan yi Gombe, ta dan shiga Katsina wajen su Malam Abdulbasir, ta dan gangara zuwa Kano, da wata kila bakin ciki ne zai kashe ta. Ta dan tsallako nan ta shigo Maradi. Yau lalacewa har matan aure zina suke, matan aure. Ko kwanaki akwai wacce aka ɗauke ta aka je hotel aka yi zinan da ita kuma ta mutu. Ana gama zinan ta mutu. Ga mijinta yana riƙe da ita daidai gwargwado saboda neman duniya, ga 'ya'yanta, ga babanta da uwarta duk da rai. Duk waɗannan da na lissafa babu wanda ya halarci jana'izarsa. Uwarta ma ta ce ba za ta je sallah ba, ubanta ma ba zai ci sallar jana'izarsa ba, balle miji. Yau ta hanyar wannan waya, application ne za ka yi downloading, sai ka ce ina son matar banza da zai yi zina da ita, amma fara nake so. Za a tambaye ka wace iri kake so, ka ce ina son fara ko baka ko wankan tarwaɗa ko wankan kwado, doguwa da tsawonta ya kai mita kaza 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 kaza. Sai a turo maka ce irin waɗannan muna da 27,330. Yar wace kabila kake so? Sai ka ce a ba Fulatana nake so, ko Bahaushiya, ko ba Barbariya, ko ba Zabarma, ko ba Kanuri, ko
Buzuwa.
Ba kaza, ko ba Gurbiya, ko sai ka tura. Sai a yi calculating, a ce muna da guda 3,900. Daga wace jiha kake so ta fito? Ce ina son ta fito daga Damagaram, ko ta zama 'yar Maraɗi, ko 'yar Katsina, ko ta fito daga Kano ko Kaduna ko Abuja. Sai a buga maka, a buga maka, ce to irin wayannan muna da guda 930. 'Yan shekara nawa kake so? Ina son 'yan shekara 22 ko 23. Sai a buga maka, muna da guda kaza. Sai a ce ya kake son nisanta da inda kake? Ina son nisanta da inda nake kada ya wuce kilomita 100 ko kilomita 50 ko kilomita guda 10. Za a buga buga ce muna da guda kaza. Wannan duk mata ne da su yi rijista kan intanet. Idan ka faɗa sai a ce to abu kaza za ka biya ita, abin da kuka daidaita za ka biya wannan kamfani kaza, sannan ka faɗi hotel da kake so a kai maka ita, ko guest house, ka bada number da address. Sai ka rubuta, sai a ce maka za ta iso cikin awa 1. Sai a buga mata waya nan take ta yi wanka ta shirya, mai kabu kabu ko agwagwa da buje kowa ya ɗauke ta.
Ya je ya kai ta, a ce ka ba mu lambar ɗakin da ka kama in otel ne, yadda da ta je reception a ba da sunanta kawai ta karɓi ki ba tare da ya bata mata lokaci ba. Bayan awa 1 za ka je ka same ta a hotel ɗin a zaune akan gado tana jiran ka. Idan ba salula, ku faɗa mai yadda za a iya shirya irin wannan iya shege. Saboda haka wani ma ya gane me yake faruwa ba da taso ba. Sai dai kawai ga Alhaji ya je hotel ya yi faki, ya fito ya ɗaga wa 'yan reception masu zama barka dai, barka Alhaji, ya wuce hau, an ba shi lambar ɗakin shi da komai, an riga an gama, ya tura kuɗin ta waya. Yana zuwa yana kwankwasa ya sai za ta buɗe. Wace irin musifa ce wannan? Wani irin bala'i ne wannan? In kana so a ɗauko karo daga India, za a ɗauko ta in za ka iya biya. In daga America kake so, baturiya, in baturiyar Faransa kake so, za a ɗauko ta. In daga Chad ce, in Shuwa Arab kake so daga Borno, daga ko ina, ga farashin in za ka iya biya. Shi yasa ga maza sun haukace wajen neman kuɗi, ko kisan kai za su yi su tara kuɗi, saboda sai da kuɗi za a iya irin wannan iya shegen. Amma duk wace hanya? Ta hanyar salula. Ta zama musiba ko ba ta zama musiba ba?
Ya zama.
Allah ka gafarta mana.
Amin.
Akwai mata auren da ko wanka ta yi kwalliya sai ta ɗauki hoton kanta ta tura wa saurayinta. Ta ce bari ka ga irin kwalliyar da na maka yau. Kai mai gida kana nan ka buɗe baki ka ɗauka kai aka yi wa saurayinta ta yi wata tura. Ya ce kai aiko wankan nan ya yi kyau, an yi rashin sa'a bana gari da sai mun haɗu. Akwai wacce in wanka za ta yi sai ta girke kyamara a banɗakin, tana bidiyo call da saurayinta tana wanka, yana ƙara wanke min wuri kaza da kyau, wuri kaza a goge min shi. Yana kallanta tana kallonsa tana wanka. Saboda ita ƴar banza ce, ta kwashe kayanta daga ban Annabi Muhammadu, ta shirya wa tafiya wutar jahannama. Allah ka tsare mu daga sharrin salula. Na faɗa muku cewa lecture ɗaya ba za ta ishe mu tattauna akan wannan ba. Lokaci yayi daidai da za mu dakata saboda akan hanya muke. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya tsare ku da waɗannan musifu na zamani. Allah ya tsare ƴaƴanmu daga waɗannan musifu na zamani. Malaman da ke karantar da ku, Allah musu albarka. Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Allah ya tsare musu zuri'arsu. Allah ya buɗe musu ƙofofin arzikinsu. Wacce ba ta da miji a cikin ku, Allah ya ba ta miji mutumin kirki. Wacce tana da mijin amma ana samun matsala, Allah ka sulhunta su. Wacce ba a samu haihuwa ba, Allah ka ba ta ɗa mai albarka. Wacce ana da ciki, Allah ka sauke ta lafiya. Wacce an riga an sauka, Allah ka yi yaron albarka. Ka sa ya zama ɗa na ƙwarai wanda zai amfani ta yi amfani addinin musulunci. Wacce ke rigima da dangin miji ko da uwar miji, Allah ka sulhunta su. Wacce mijin ya kangare, in ya fita bai dawowa, tun ɗan kwana yana gaban goshi ya koma tsakiyar ka ya koma kiya har sai ya isa ƙasa jambaki ya ɗebi yawon bacci, sannan matsiyaci ya taho sadaf sadaf ya kwanta bayan ta, Allah ka gyara mata shi. Yadda in ya sallar isha ba inda zai je dawo gida wal faura da gaggautawa. Wacce wata muguwa take so ta shigo gidanta, wata yanzu zuwa gidan boka tana so ta aure miki miji, Allah ya miki maganinta. Matsiyaciya kar Allah ya bari ta shigo. Allah ya sa miji ke ya ganta ya ganta baki kirin kamar bayan tukunya. Allah ya sa ya zai je gidansu fira ya batan kai ya dawo ɗakin ki. Wacce ita kadai ce, Allah sarki abin tausayi. Allah sarki, ita kadai a gidan mijinta, Allah ka tausaya mata. Allah ka ba miji kuɗi ya samu kishiya mai imani ya mata. Ba ku ce amin ba. Wacce bata ce amin ba, Allah ka sa mata amarya guda uku a wannan satin. Oh, ashe kun iya cewa amin. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salama.